Shin kai ma kana cikin jerin wa'anda in ka ji lamarin addini ya riske ka, kana cikin gabatar da chatting a wayarka, sai ka gani, sai ka yi scrolling ka wuce, ba za ka tsaya ka gani ba? Da ka san farillan alwala guda nawa ne, ka san sunnoni, ka san farillan sallah, ka san sunnonin sallah, ka san mustahabbai, amma yanzu duk ka manta saboda sungullolin rayuwa. Wannan kenan. Yanzu zamani ya zo, kana kwance a gadonka, kana cikin ɗakinka, kai koma a ina kake, ko a daji kake, in kana da fahimta, zamani ya zo, za ka yi karatunka. Amma gashi nan ana faɗa a cikin wayoyinka, ya ishe ka. Dama ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimati. Amma idan karatukan malami ya zo, kana TikTok, sai kai scrolling up, wannan ba naka ba ne, wancan ba naka ba ne, wannan ba naka ba ne. Mun san da cewa lalle wajibinka ne ka nemi ilimi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma mun zauna ba ma neman ilimin, kuma idan ilimin ya zo ya same mu a gidanmu, a ɗakinmu, a ko ina muke riske mu, tunda muna tare da wayoyin hannunmu, sun zama hujja. Yau ko baka je makaranta ba, in kana da malamin da ka yarda da shi, ka bi pages nasa ka yi following. Kai ko baka yarda da malami ba, ilimi ba sai lallai ka yarda da malami ba, ka je ka karu da shi. Ko shedan ne ya gaya maka gaskiya, ka bi hujja. Ai shedan ya taɓa ba wani sahabi sirri na dafa'i, ya ce karanta Ayatul Kursi, ba za a ƙara ɗaukan abun da ya ajiye ba. Sabili da me? Shedan yana zagawa ya ɗauki abu, an ba shi ajiyan ganima. Ranar sai ya kama shedan, sai ya ce masa ba shi ba ne, amma zai ba shi wani sirri. Me sirrin da ya bashi? Ya ce ka dinga karanta Ayatul Kursi, babu mai taba maka abunka. Da sahabin ya je yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya faɗi gaskiya, kuma shedan ne, kai amfani da abun da ya gaya maka. To ba sai mun ce don Allah don Annabi kuma na following.